A shekara ta uku a jami'a na zama shugaban wannan abin ɗin da so a haka dai na fara, kuma na yi internship da
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin na musamman na Notino TV. So kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da babban bako, the software engineer. So engineer, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ko za ka iya gabatar mana da kanka ga masu kallon mu?
Ok, to ni dai suna na Mubarak Isa, kuma ni haifaffen Kano ne. Sannan kuma ni software engineer ne kamar yadda ka faɗa, kuma ina focusing akan front end development, shine stack ɗina.
To ko za ka iya gaya wa masu kallon mu ta yadda ka samu kanka a wannan position din, ɗan takaitaccen labari?
Ok, so ni dai da farko a harkar lafiya na fara, na aiki a asibiti voluntarily na tsawon shekara 4. Daga baya kuma my passion for computing ne rising, inda na fara na sake JAMB, na je na fara pursuing degree a computer science. That's when my passion for computer and software engineering started. So kuma daga nan na fara harkar community, because that's abin da ya fara rising passion ya zama abin nan part of GDG Kano da kuma abin nan Google Developers Group Kano da kuma Google Developers Student Club BUK, wanda a cikin shekara ta biyu, ta a shekara ta uku a jami'a na zama shugaban wannan abin nan da Google. So haka dai na fara, kuma na yi internship da DI Hub a matsayin front-end web developer, sannan kuma na yi other freelancing jobs, sannan kuma yes.
To za ka iya gaya wa masu kallon mu irin kan shi software engineering din me shi, very short term?
So software engineering, kamar other engineering fields, shine kamar yadda za mu kirkiri fasahohin zamani, tunda yanzu ba magana ake ta iya kirkirar kwamfuta ba, sai mun kuma kirkiri fasahohin da za su yi running wannan kwamfuta, tun daga kan software. Muka kirkiri waya, muna buƙatar Android app da zai running ɗinta. Muka yi web, akwai apps da suke running akan web, ana ce musu web applications, tun daga kuma legacy website da muka sani wanda ake.
To ko za ka iya gaya wa masu kallon mu akan su idan suna so su zama software engineers, hanyoyin da ya kamata su bi?
So hanyoyin da they are quite simple ko in ce, but they are rigorous. Abu na farko shine, na farko, you need to have passion, sai kana da wannan so din cewa kana son ka zama wannan ɗin. Sannan kuma kada a matsayinka na wanda yake farawa, kada ka yi focusing akan kuɗin, ka yi focusing akan skill ɗin. Sannan yawwa, sannan kuma you need a mentor. Yes, babu yadda za a yi zama very high successful alone, ba za ka taɓa zama mai nasara ba kai kaɗai, sai ka samu mentor wanda zai riƙa guide ɗinka. Kana son kai web development ko Android development, ka samu wanda ya nasara a wannan ɓangaren, sai ya zame maka jagora ko ya zame maka malami wanda zai riƙa maka wannan